Wata sabuwa. Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC a jihar Jigawa ta yi kira da a kori ministan tsaro Badaru Abubakar kan zargin cin dunduniyar jam'iyyar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatuhu, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka TV. Ƙungiyar matasan jam'iyyar APC da ke jihar Jigawa ta yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya sake duba batun naɗin ministan tsaro Badaru Abubakar saboda rashin gamsuwa da ayyukansa da kuma zargin rashin biyayya ga jam'iyyar da ma yi mata ƙafar ungulu. Da yake jawabi ga 'yan jarida da masu zanga-zangar a Dutse, babban birnin jihar Jigawa, a ranar Juma'a, Coordinator ƙungiyar Ahmad Magaji Bashir ya ce abin da ministan tsaro ya yi ya kawo cikas ga ƙoƙarin jam'iyyar APC tare da ɓata sunan jihar Jigawa. Mun nuna takaicin yadda Badaru ya gaza goyon bayan manufofin jam'iyyar APC a jihar da kuma yadda yake shinshina tare da muradin mara baya ga jam'iyyar adawa ta PDP. Bashir ya zayyana ƙorafe-ƙorafe da dama da suka haɗa da zargin rashin goyon bayan Badaru ga jam'iyyar APC da kuma ra'ayinsa ga PDP a jihar. Ƙungiyar matasan ta kuma yi ƙarin haske kan rahoton da ake nuna cewa an yi kaca-kaca da allunan tallace-tallacen jam'iyyar APC da ke ɗauke da hotunan Shugaba Bola Ahmed Tinubu da mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ake zargin akwai hannun ministan tsaro Badaru Abubakar a ciki. Mun damu matuƙa game da rashin jajircewar ministan tsaro da manufofin jam'iyyar APC da tsare-tsarenta da muke takaicin hakan a tsakaninmu. Ayyukan nasa na da alama sun saɓawa muradun jam'iyyar APC a jihar Jigawa da ma Najeriya baki ɗaya. Ƙungiyar ta bayyana damuwarta kan cewa kasancewar Badaru a cikin tafiyar shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na iya illa ga martabar APC a Jigawa da ma ƙasa baki ɗaya. Ta kuma yi kira ga Shugaba Tinubu da ya gaggauta ɗaukar matakin magance lamarin. Muna roƙon Shugaba Tinubu ya sake duba naɗin Minista Badaru, ci gaba da rawar da yake takawa a gwamnatin na iya kawo cikas ga ayyukan jam'iyyar tare da kawo cikas ga ƙoƙarin haɗin gwiwar, inji ƙungiyar. Ƙungiyar matasan ta jaddada ƙudurinta na marawa gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu baya a zaɓe mai zuwa na shekara ta 2027. Wannan dai rikici ya faru tun farkon da aka tabbatar da Shugaba Umar Namadi Ɗanmodi a matsayin gwamnan jihar, wanda tun ana kamfen mutane suke ganin cewa kamar akwai lauje cikin naɗi. Amma yanzu ta bayyana cewa akwai ƙura tsakanin tsohon gwamnan da kuma sabon gwamnan na jihar Jigawa. Kar ku manta, idan kuka fara ziyartar mu a cikin wannan tasha mai albarka ta AA Boka, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa.